Alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Sunana Alhaji Awolu Soja Bakin Wambo, memba a ƙungiyar 'yan canji wato na ƙasa, wato reshen jihar Kano, wato Wafa Fage Kano. Ina so in isar da wannan sako ta wannan bidiyo mai albarka cewa kwanakin baya duk abin da ka taɓa, ɓangaren 'yan mai, ɓangaren 'yan masarufi, ɓangaren hatta ma kayan marmari, hatta ma masu shushana, duk wanda ka taɓa sai ya ce dala ta tashi, dala ta tashi. Kuma ana ta ɗorawa 'yan canji wato alhakin cewa su ne suke ɓoye dala har dala nan take tashi, har kayayyakin masarufi da kuma kayayyakin yau da kullum yake tashi. To a yanzu dai halin da ake ciki, dalar nan dai da ake magana a kanta, dala ta karye, dala ta karye, ta yi rugurugu. Saboda haka a halin da ake ciki muna kira ga waɗannan mutane wanda suke ta'ammali da dala, wanda suke amfani da dala suke kawo kayayyakinsu, 'yan kantin kwari, masu man fetur, mutanen Singa, mutanen Dawanau, mutanen Ƙofar Ruwa, mutanen Sabuwar Ƙofa, mutanen Sabuwar Kasuwa, duk dai wanda yake ta'ammali da harkoki da dala. To a yanzu dai dala ta karye, kuma mun shiga kasuwa mun duba mun ga cewa wallahi duk kayayyakin nan da ake amfani da su da ake kawowa da dala, wallahi ba wanda ya sauko. Saboda haka farashinsa dai yana nan yana ƙara ƙaruwa. Kaga kenan muna kira ga 'yan ƙasa, musamman 'yan arewacin Najeriya, su sani cewa, kai 'yan ƙasa ma baki da sani cewa wallahi ba laifin 'yan canji ba ne wajen wannan hauhawar kayayyaki. Tunda dama ana zargin mu cewa mu ne muke ɓoye dala har dala take tsada, har dala take kaza. To yanzu wallahi dala ta yi arha, dala ta sauko, hatta mu dalar da gwamnati ma take bamu yanzu ba ma iya karɓowa, saboda idan mun karɓo ma asara za mu. Dan haka muna kira ga jama'a su duba, su duba Allah cewa mu ba mu da laifi, 'yan canji ba mu da laifi, ba mu da ruwa, ba mu da tsaki wajen assasa wannan masifa ta tsadar kayayyakin masarufi. Don haka 'yan kasuwa wanda suke ta'ammali, muna kiran ku, ku sassautawa talakawa, ku sassautawa talakawa, ku sassautawa talakawa. Mu 'yan canji wallahi tallahi gwamnati ta mana abin da za ta bamu, ta bamu dala, dalar nan ma ba ma iya sayan ta saboda ta yi arha, mu ma tsoron siya muke, daga mun siya faɗuwa za mu. Allah ya sa ku tausayawa talakawa, a sako da farashin kayayyaki dan talakawa su ji daɗi a cikin wannan wata mai albarka. Assalamu alaikum.